Assalamu alaikum wa rahmatullah masu kallon, barkamu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci. To gafata malam, tambayar mu ta gaba shine shi aikin hajjin kaman kala nawa ne? Ya kasu ko kuma nau'i nawa ya kasu shi aikin hajji?
To aikin hajji muna iya cewa akwai nau'i guda uku.
Na'am.
Nau'i na farko da na biyu mun faɗe su, ko in ce dukansu ma mun faɗa a cikin maganar da muka yi na baya.
Na'am. Eh.
Wato akwai hajji da mutum zai yi wa wani na niyaba kenan.
Eh.
Ka zama na'ibin wani ka ne masa hajji, bai hajjin ba ko dai haka nan bisa ganganci ko bisa wasu dalilai.
Haka. Haka ne. To kafin mu je ga amsa ɗin, shi yin niyaba ɗin da aka ce, ana iya mutum niyaba yana da ransa saboda rashin ƙarfin jiki da zai iya yi ko rashin lafiya, ko sai dole bayan ya mutu?
Yauwa, ba sai mutum ya mutu ba, ba sai mutum ya mutu ba.
Aha. Na'am.
Idan misali inda ransa da lafiyarsa hakan nan don jin daɗi ya ce ba zai je hajji ba saboda yana da kuɗi ya tura wasu, wannan bai halatta ba.
Eh. Eh. Aha.
Amma idan yana da ikon zuwa hajjin amma saboda rashin ƙarfin jiki ko tsufa ko wani abu makamancin haka ba zai iya zuwa ya aikin hajjin ba, to sai a sa wakilci.
Eh. Eh.
Mun ce za mu yi shi, za mu yi maganarsa a mufassala.
Haka ne. To na'am. Haka ne.
Yauwa, yauwa, muna maganar nau'i na farko, hajjin niyaba.
Yanzu dai muna magana aikin hajji nau'i nawa ne?
Kaga shi mutum bai wajaba a kansa ba, amma an ɗauki, muna iya cewa hayarsa ko kuma ba hayarsa aka ɗauka ba, an ba shi ne, ya ɗauka ne zai rama wa wancan, wato ƙurbatan ilallah, tabarru'a ne dan neman kusanci kawai ga Allah.
Na'am. Eh. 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 Mhm. Dan neman kusanci da. Eh.
Ko kuma a'a, mahaifinsa ne ko wani abu ya ga to cewa bari ya rama masa ko bari ya masa hajji dan ya ladan ya same shi.
Haka ne. Mm. Sabida haka ne.
Don haka mutum zai iya yin aikin hajji kawai bayan ya sauke faralinsa, sai wata rana sai to Allah, mahaifinsa marigayi bari ya je masa hajji na mustahabbi, Allah ya kai masa lada ɗin.
Eh. Mm.
Wannan abin ya inganta, za a yi shi.
Haka ne. Na'am.
Kaga wannan hajji na niyaba kenan.
Eh, ƙwarai da gaske.
To akwai kuma hajji na wajibi.
Mhm.
Hajji na wajibi ɗin nan tana iya yiwa wato mutumin da bai taɓa yin hajji ba sai ya sami iko. Wato kusa muna ce kowane mutum baligi mai hankali an wajabta masa hajji, amma yaushe?
To.
Idan ya sami iko, in ya sami ikon yin hajji.
Mhm. Haka ne.
To kaga wannan kenan, shi kuma sau ɗaya ake yin sa.
Eh. Mhm.
Sannan wannan hajji da ake yin sa, wannan kala na biyu kenan wanda ake ce masa hajjatul Islam, hajjin musulunci.
Wannan kala na biyu kenan ko nau'i na biyu. Haka. Hajjul Islam. Mhm. Haka ne.
Ka gani ko?
Haka ne. Ko na sauke farali.
Yauwa. Sannan wani lokacin kuma hajji yakan zama wa mutum wajibi idan ya yi bakance, ya yi nazir.
To.
Misali, yana da wata buƙata a wajen Allah.
Eh.
Wannan ma salo ne da akan yi addu'a Allah ya biya buƙata.
Mm.
Mutum yana da wata buƙata wajen Allah Tabaraka wa ta'ala, ya ce ya Allah, idan ka biya min buƙata kaza to zan yi aikin hajji shekara mai zuwa, misali, ko kuma daga na sami iko duk da na sauke farali to amma zan yi aikin hajji.
Haka ne. Mm. Mm. Eh. Mm.
To kaga wannan idan mutum ya haka Allah ya biya masa bukatan nan, me ya rage masa?
To, ya sauke.
To wannan hajjin ya zama wajibi a gare shi ya sauke wannan bakance da ya yi.
Mm.
Kaga nan ya zama wajibi, amma menene?
Mm.
Ba bil asala ba, bin nadir.
Haka ne.
Ya zama hajjin ya zama wajibi saboda ya yi bakance.
Haka ne. Sabida bakanci. Eh.
Kaga wannan ta ɓangaren wajibi kenan. To akwai kuma hajji na mandub, alhajjul mandub ko kuma alhajjul mustahab.
Haka ne. Mhm. Mm.
Hajji na mandubi mustahabbi ne bayan mutum ya sauke farali, kuma in ya sami ƙara samun dama ya ƙara jiwa ya je ya aikin hajji.
Mm. Haka ne.
Wannan aiki hajjin na mustahabbi kenan.
Mm.
To kaga wannan nau'o'i kenan na aikin hajji.
Haka ne.
Yauwa, don haka
Ma'ana guda uku na wajibi, na farko wanda mutum ya karɓi wakilci ko niyaba zai je yi, da kuma hajjul Islam kamar na sauke farali kenan, sai kuma na bakance.
na yauwa na na yauwa
Wannan duka na wajibi ne mutum ya ɗauka. Haka ne, sai kuma na mustahabi.
yauwa, sai na mustahabbi wannan.
Haka ne, wanda lallai kamar na ga an kwaɗaitar ana cewa Imam Hassan jikan Manzon Rahma sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi aikin hajji sau 20 ko?
Yauwa. Na'am.
Lallai kam na taɓa ganin wannan ruwa da.
Yin aikin hajji daga cikin ma abubuwan da ake faɗa, ruwayoyi suke faɗa cewa idan mutum ya je aikin hajji, duk sanda ya je aikin hajji, kada ya kuskura komai wahalar da ya sha, to ya ringa roƙon Allah ya dawo da shi gurin.
Mm. Eh. Na'am. Mm. Mm.
Wato da mutum ya san ainihin muhimmancin irin ainihin ladan da zai samu ne ya je aikin hajji ɗin da na mustahabbi ɗin, domin ko da mutum bai samu istita'a wacce take sharuɗan aikin hajji na wajibi bai cika ba.
Mm. Eh. Eh. Mm. Eh.
Misali a ce ya rasa wani abu daga cikin abubuwan da aka ce sharaɗi ne na aikin hajji, to ai in ya je mustahabbi ana so ya je na mustahabbi.
Su cika kafin. Mm. To.
Misali ya zamanto cewa ba shi da guzurin da zai riƙe ya tafi da shi.
Da ba zai bai samu abin da zai bar wa iyali ba. Oho, na abinci misali.
Kaga aikin hajji bai hau kansa ba, amma sai ya tafi ya je na mustahabbi,
Eh. To.
ya jure wa wahalhalu da matsaloli, amma ba ya je ya ɗora ya tabara ba kuma misali, ba ya je ya tabara ba ana ta zubar da mutunci, ba wannan ake nufi ba.
Mm. Haka ne. Mm. Mm.
Yauwa, to don haka yin aikin hajji yana da matuƙar lada, kuma a kullum ana son mutum duk sanda ya je aikin hajji ya yi addu'a, Allah kada ka sa wannan shine ƙarshen hajjin nan.
Haka ne. Eh. Eh. Mm.
Kuma kullum ana son mutum ya ringa addu'a, Allah ka kai ni hajji, Allah ka kai ni ne aikin hajji.
Ko da ya sauke na farali.
Idan ko da ya sauke ne farale, Allah ya ce Allah ka kai warzuquni hajja baitikal haram fi ami hadha wa fi kulli amin ma abqaitani.
Fi kulli am. Mm.
Allah ka azurta ni na ziyarci ɗakinka mai alfarma a shekarar nan da kai duk sauran shekaruna na duniya, da matuƙar ina da rai, da kuma ziyarata ƙabri nabiyyika.
Mm. Mm.
Allah ka azurta ni na ziyarci ƙabarin annabinka a cikin addu'o'i na ahlul baiti.
Na cikin addu'a ne ko? A cikin na haka ne. Addu'a iftitah kenan ko?
Yawwa, yawwa, na haka addu'o'i da yawa suna nan, musamman a watan Ramadan.
Mm.
Mutum ya ta addu'a Allah ya kai shi hajji, kuma Allah ya kai shi ya ziyarci kabarin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Haka ne. Ita wannan addu'a ɗin da za a fito mana da ita ƙila masu kallon mu za su so. Ƙila sai a yi ta karanta ta ko Allah zai azurta mu da aikin hajji wannan shekarar da dukkanin shekaru.
To ba matsala insha Allah, wala Allah ko zama na gaba muna iya karanta wa mutane insha Allah.
Eh, to insha Allah mun gode sosai. To a cikin bayanin kun bayyana sharuɗan aikin hajji wanda idan ba su cika ba aikin hajji bai wajaba akan mutum ba. Duk da yana iya zuwa ya yi kamar na mustahabi. To ko menene waɗannan sharuɗa ɗin na aikin hajji?
To daga cikin sharuɗa muna iya cewa sharuɗan aikin hajji in muka tattare su a ƙunshe guda uku ne, amma idan muka faɗaɗa su sharuɗan nan za mu ga cewa suna da yawa sosai.
Na'am. Eh. To. Eh. To haka ne.
Sharaɗi na farko muna iya haɗe shi, muna iya cewa gaba ɗaya sharaɗi biyu, amma gaba ɗaya sharuɗan aikin hajji muna iya cewa abu biyu ne.
Na'am. Mhm. To haka ne.
Idan muka faɗaɗa su sai su zama uku, in muka ƙara biyu muka faɗaɗa sai muga kuma suna da yawa.
Mm. Na'am. Mhm.
Sharaɗi na farko da na biyu in muka haɗe su sai mu ce musu ana cewa alkamal ko kuma at-taklif, wato mutum ya zama ya samu kamala.
Eh. Na'am. To. Mhm.
Me ya samu kamala? Ya zama baligi ne kuma mai hankali ne, wato ya zama mukallafi.
To. Haka ne.
Mukallafi ya zama baligi, bayan baligi ne ya zama mai hankali.
Mm.
Kaga aikin hajji bai wajaba ba akan yaro wanda bai balaga ba, sannan aikin hajji bai wajaba ba akan mahaukaci wanda ba shi da hankali.
Mm. Haka. Mm.
Wanda ba shi da hankalin nan ko da haukan nasa mai zuwa ya dawo ne, mutuƙar ya zamanto cewa lokacin da yake farfadowa ya dawo cikin hankalinsa, lokacin ba zai ishe shi ya yi aikin hajji ba har ya gama hauka bai dawo ba, to hajji kwata-kwata bai hau kansa ba mutuƙar yana da wannan rashin lafiya.
Mm. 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 Mm.
Allah ya tsare mu da dukkan al'ummar musulmi.
Ilahi amin.
Kaga wannan sharaɗi na ɗaya da na biyu kenan,
To ya zama baligi kuma mai hankali.
ya gama baligi yauwa. Amma yaro ƙarami zai iya yin aikin hajji, amma kuma ana so ma yi aikin hajji ɗin in ya zama mumayyiz ne, ta yanda Waliyinsa wanda yake kula da al'amuransa, babansa ne, wani ne aka ɗora a kansa yake gudanar da al'amuransa, in sun tafi tare da shi ya ringa kula, ma'ana wajen sa kayan ihrami sai ya sa masa kayan ihrami ɗin, wajen yin talbiya sai ya naƙalta masa ya ce ce a labbaik Allahumma labbaik, wajen yin jifa ya nuna masa ga yanda zai, in ya kasa kaza ya masa.
Mhm. Mm. Bai sauƙi. Haka. Mm. Mm. Yana haka.
Ku tun daga farko har ƙarshe ai wa yaro haka ɗin, hakan mustahabbi ne.
Mhm. Mm.
Amma in yi wannan hajjin bai isar masa ba daga hajjin musulunci. Idan ya balaga to hajji yana nan bai sauke farali ba, wancan na mustahabbi yayi.
To. Ma'ana bai sauke farali ba.
Yayin da ya samu dama ya sami iko, to kaga sai ya yi aikin hajji na wajibi.
Haka ne. Mm. Na wajibi. Haka ne.
To wannan kaga wannan na ɗaya da na biyu kenan.
Haka ne.
Yauwa. Sannan abu na uku shine ainihin al-istita'a, iko.
Mhm. Haka.
Iko.
Eh.
Idan mutum ya sami iko, to a nan kuma ya wajaba gare shi ya yi aikin hajji.
Mm.
Kaga kenan na farko akwai balaga, na biyu akwai hankali, na uku akwai iko.
Balaga. Akwai hankali. Mm. Akwai kuma iko na.
Yauwa, to waɗannan su ne sharuɗa na yin aikin hajji.
Mm.
Idan mutum ya cika su, to hajji ya wajaba a kansa.
Mm.
Kuma wajabcin aikin hajji wujub ne fauri.
Haka ne. Mm. To daga
Daga mutum daga ya sami ikon yin aikin hajji, to sai ya ƙoƙarin, misali idan yanzu mutum sai ya sami ikon yin aikin hajji, to me zai yi?
eh. Mm. Mm. Mm.
Sai ya ƙoƙari, sai dai in an ce to fa babu yanda za a yi, an gama ainihin shirin aikin hajji, lokaci ya ƙure, to sai ya kiyaye wannan abun zuwa lokaci mai zuwa.
Zai tafi ya ƙoƙari ya ga. Musamman wannan lokaci da ake ƙayyade mutane. Mm.
Yauwa.
Haka ne. Allah ya saka da alkhairi. To gafarta malam, shi kamar sharaɗi na uku ɗin, ma'ana istida'a ko kuma iko, samun iko.
Na'am.
Shi kamar ya to za a ce mutum ya samu ikon aikin hajji. Me ake nufi da iko ɗin ko istida'a?
So abin da ake nufi da ainihin iko na aikin hajji shine ya ƙunshi abubuwa.
Na'am. Mm. Mm.
Shine muka ce muka faɗi abin a rarrabe, abubuwa ne da yawa.
Mm.
Kaga istita'a ɗin nan ta ƙunshi wajen abubuwa guda huɗu.
Na'am. To.
Abu na farko, mutum ya zama akwai al-istita'a al-maliyya.
Mm. To.
Mutum ya zama kuɗi, akwai kuɗi da za a biya aikin hajji ɗin nan.
Mhm.
Me ake nufi al-istita'a al-maliyya, kuɗi da za a biya a je a aikin hajji ɗin nan?
Mm.
Shine istita'a al-maliyya ɗin nan ta ƙunshi mutum ya zama to ga kuɗin da zai biya ya je ya aikin hajji. Misali ya biya kuɗin jirgi da duk wani abu da ya ƙunshi wannan.
Mm. Haka ne.
Sannan kuma ya zamanto cewa yana da guziri.
Mm.
Baya wane guziri ake nufi? Guzirin da zai ishe shi tun daga lokacin da ya tafi hajji har ya je ya dawo, yana da guziri.
Na tare da ya nemi.
Kaga ashe kenan ba dalili ba ne kawai mutum ya je ya tafi aikin hajji ya je yana ta bara.
Haka ne.
Matuƙar ba shi da guzirin da zai kashe in ya tafi a cikin aikin hajji, kaga menene, aikin hajji bai zama masa wajibi ba kenan, ba mustazi ba ne.
Mm. Haka ne.
Yawwa. Sannan shine ɗin nan al-istita'a ɗin nan, abu na farko shine al-istita'a al-maliyya, azadu warrahila, guziri da kuma abin hawa.
Mm. Mm. To. Mhm.
Ka gani ko?
Eh.
Guziri da abin haka, menene abin hawa? Yadda zai biya kuɗin jirgi.
A wannan lokaci.
In a mota ne misali, in akwai damar tafiya a mota ɗin babu matsala, ba haɗari irin waɗannan 'yan fashi waye da makamancinsu. Ka gani idan da wannan yanayi ɗin ana yi wannan, in wannan aka samu, to kaga ya hau kan mutum musamman.
Mm. Mm.
Ko kuma a'a, mutane wasu suna kusa da ai
Garin Makka ɗin.
Makka ɗin, ko kuma ana kusa da ƙasar wanda ana shiga a mota.
Mm. Haka ne.
Ka gani irin waɗannan.
Haka ne.
To kaga wannan in aka samu wannan, to an samu abin hawa, an samu guziri, kaga al-istita'a al-maliyya ta kammala ta wannan kenan.
Mm. Eh. Haka ne. Haka ne. Na'am.
Sannan daga cikin dai al-istita'a almaliya ɗin nan, kaga akwai abin da ake nufi da wato ainihin abin da zai biya bar wa iyalinsa,
Eh. Mm. To.
da kuma bayan abin da zai bar wa iyalinsa tun daga tafiyarsa har dawowarsa.
Mm.
Abu na gaba, sannan kuma ya zamanto cewa Idan ya je ya dawo, in ya je ya dawo, harkarsa da ya bari zai zo ya tarar da ita.
Mm. To.
Wato kasuwanci yake ne ko wani aiki yake ne, ba a ce ya rasa ba, a ce yana cikin harkar neman abincinsa ba sai ya salwantar da ita, sai ya tafi aikin hajji, ta yadda kuma in ya dawo shi kenan
Mm. Ya kwashe kuɗin ya tafi. Mm.
ya zama
Ma'ana ya kwashe jarin da ribar da waye ya biya kuɗin jirgi ya tafi.
yau ya kwashe kawai sai ya tafi ya je, in ya dawo shi kenan ba jari ba abin nan.
Mm.
Ba a ce ya haka ba.
To.
Yauwa.
Haka ne.
To don haka shine wannan a taƙaice abin da ake nufi da ainihin samun da iko.
Eh. Eh.
Iko kenan. Na'am.
Haka ne. To malam dai abin kusan kamar a dunƙule aka kawo su.
Eh, a dunƙule muke ta faɗan su.
Eh, to ban sani ko za a bayyana dai abin da ya shafi abin da ya hau kansa na abin da ya shafi dai guzuri ɗin.
Na'am.
Ko akwai ƙarin bayani da za a
Yauwa. Kaga abin da ake nufi, kaga shi guziri ɗin nan.
Mm. Eh.
Kaga abin da ya shafi mun yi magana iyalinsa.
Mm.
Na farko muna magana a kan kansa.
Eh, shine guzuri.
Shi a kan kansa abin a daidai gwargwadon halinsa a matsayinsa ya samu abin da zai ci ya sha da abubuwan buƙatarsa in ya tafi na larura, in ya tafi aikin hajjin nan.
Mm. Mm. Mm.
Tun daga lokacin da ya tafi har ya je ya gama aikin hajjin nan har ya dawo gida.
Mm. Mhm.
Kaga wannan guzuri kenan.
To.
Sannan ya zamanto cewa yana da abin da zai bar wa iyalinsa.
Mhm.
Iyalin nan nasa a daidai gwargwadon halinsa da daidai gwargwadon wadatarsa yadda yake yi, zai bar musu abin da za su ci su sha da duk bukatun da ake yi a gida kamar yana nan har ya je ya dawo.
Kamar yana nan.
Ba a ce ya tafi aikin hajji ba ya bar kuma iyali suna cikin halin ƙaƙa-na-kayi.
Haka ne.
Ya tattare ya tafi ya bar su can kuma ba su
In ana cin abinci sau uku a gidansa in yana nan to dole ya zamana in ya tafi ma za a ci gaba da ci sau uku.
ko yawwa yawwa gwargwadon halinsa a ci gaba a bar wa iyali abinci. Kuma iyalin nan ba lalle waɗanda suke mun taɓa faɗan shigen irin wannan a cikin magana azumi.
Eh, zakkar fidda kai.
Wato waɗanda suke a ƙarƙashinsa ake nufi, ba sai lalle ya zamanto waɗanda suke daman wajibi ne ya ce da su ba.
Mm.
Misali akwai wasu 'yan ƙannansa ai ba ko wasu 'yan mutane dai da yake ci da su misali a nan.
Mm.
Ya zama na sun ɗoro a ƙarƙashinsa suke samun wannan abin nan ɗin.
Mm.
To ya zama cewa ana da abin da za a bar musu har a je a dawo.
Haka ne.
Idan ya zamanto an rasa wannan abubuwan, to kaga babu aikin hajji kenan.
Mm. Haka ne.
Ba aikin hajji kenan.
Bai hau kansa ba.
Aikin hajji bai hau kansa ba. Sai wani jiƙon kenan idan Allah Tabaraka wa ta'ala ya hore.
Haka ne. Haka ne.
Ka gani? To kuma sannan abin da za ka daɗa lura da shi shine cewa shi yanda aka ce mutum zai zamanto cewa yana da iko ɗin nan.
Mm. Mm.
Musulunci bai ɗora kowa abin da ba zai iya ba. Ba a ce mutum fa dole sai ya samo wa kansa da iko ba kuma.
Haka ne. To a lokaci guda.
Da yanzu misali mutum yana zaune sai ya ce ai da zai takura wa kansa ya aiki ba dare ba rana, ya ci jikinsa ya wahalar da kansa, dole ya ce sai ya tara kuɗin aikin hajji.
Mm. Mm.
Ba a ce wannan ba. A'a, yana yin harkokinsa yadda ya saba, yanayinsa yadda ya saba, sai aka samu iko, shi ake nufi.
Haka ne. Mm. To. Haka ne.
Bisa yadda ya saba yana harkar nemansa sai ya sami iko, shine abin da ake nufi.
Mm.
Ba ya je ya saka kansa cikin wahala, cikin abin da ba zai iya ba, cikin harƙalla iri-iri, sannan ya ce zai tafi haji ba.
Haka ne. Eh. Mm.
Ka san akwai mutane da dama sai mutum ka ga ya ƙulla harƙalla iri-iri ya ɗiba, kawai shi burin ya tafi aikin haji. Kaga shi aikin haji ai ibada ne.
Eh, lallai.
Aikin haji ibada ne, ita kuma ibada ana kusantar Allah ne. Shi kuma kusantar Allah ba a yin ta da harƙalla.
Haka. Mm. Da haram.
Ba a yin ta da harƙalla da haramun. Za a kusanci Allah ne da abin da Allah yake so.
Mm.
In ka cuci wani ko ka yi zalunci wani ko ka yi wasu abu almundahana ko an yi wasu abubuwa, kaga shi
Haka ne. Wato dai bai halatta mutum ya saci kuɗi ya tafi aikin hajji.
kaga la yuta'u Allahu min haythu yu'sa. Shi Allah ba a bin sa ta inda ake saba masa.
Mm.
In za ka bi Allah sai ka bi shi ta hanyar da yake so, ba ta hanyar da baya so ba. Yauwa.
Haka ne. Ma'ana bai kamata dai a saci kuɗi ko na makamancin haka ko sama da faɗi a tafi aikin hajji a ce za a nemi gafara a can.
A ina, bai halatta, bai halatta a saci kuɗi, sawa'un satar kuɗin nan ta a shiga a zamba cikin aminci ne, a'a ma'aikaci ne ya saci kuɗin gwamnati misali, a yi sama da faɗi, a yi rubda ciki kan kuɗin al'umma, a tafi aikin hajji a ce in an je can za a yi addu'a, to wannan aikin hajjin bai yi ba.
Sama da faɗi ne. Rubda ciki ne. Mm. Mm.
Domin an je an ɗebi haƙƙin al'umma. Kai mutum fa ko da riga ce ya je ba tasa ba ta haƙƙin wasu ya je ya ɗawafin hajji da ita, to wannan bai yi ba.
Bai yi ba. Subhanallah.
Saboda ƙwace haƙƙin jama'a abu ne mai ƙarfi. Mutum ya ci haƙƙin jama'a ya tafi ya je aikin hajji da shi.
Mm.
Don haka a makarantar Ahlul Bait mun sha faɗa, ƙwacen cin haƙƙin jama'a, sawa'un abin da ake cewa masu ci da biro ne, mutum ya ƙara zero ko ya rage zero ne don yana da muƙami ko yana kaza, ko mutum a bashi yana sana an bashi kujera hajji a ce an biya ma hajji, ya san wannan kujera hajjin kuɗin al'umma ce, sai ya tafi ya je, ya san haƙƙin al'umma ne.
Mm.
To shi ma in ya je zai je yawonsa ne ya dawo,
Subhanallah.
zai je yawonsa ya dawo, kuma sai tambaya ranar da ya haɗu da Allah Tabaraka wa ta'ala kuɗin al'umma da aka ci.
Mm. Haka ne.
Allah ya tsare mu.
Amin. To dangane da wannan abin da ya shafi shi iko ɗin, mutum yana iya cin bashi ya tafi misali? In ya dawo ya biya, ko kuwa dai ba buƙatar ya ci bashi ya tafi aikin hajji?
To shi wannan maganar cin bashi tana da matakai.
Na'am. Eh.
Idan mutum ba shi da kuɗi, ba shi da iko, bai ajiye ba, ba ajiye masa ba. To yauwa, ba shi da shi, bai ajiye ba, ba ajiye masa ba.
Na'am. Eh, ƙatilan maƙatulin.
To yauwa, to a nan kenan ba a ce ya je ya ci bashi.
Na'am. Aha.
La yajibu aka ce, bai wajaba a gare shi ya je ya ci bashi ba.
Hakan.
To amma tambaya shine, idan yanzu ba shi da iko, tunda ba shi da kuɗi, ai kaga ba mustatsi ba ne, aikin hajji bai wajaba a kansa ba.
Mm.
To idan ya je ya ci bashin nan ya tafi, to hajjin nasa ya yi ko bai ba?
Haka ne. Eh. Mm.
Ma'ana hajjin in ya yi, ya zai isar masa akan hajjin musulunci, ya sauke farali kenan, ko kuma a'a in ya sami iko sai ya rama.
Mm. Ko kuwa ya je ya yawo. Aha.
To a nan ita magana cin bashi ya kamata mu fahimce ta.
Mm. Eh.
Idan mutum yana da kuɗi amma bashi ne a wajen wani,
Mm. Mm.
lokacin karɓar bashin yayi, ko kuma a'a yanzu lokacin bai ba amma yana hajji lokacin zai yi, ko kuma sanda zai dawo lokacin zai, ma'ana dai a yanzu bai yi ba kuma amma zai iya ranta kuɗi, in ya ranta ya tabbata cewa
Lokacin zai. Ƙila ana adashi ne, adashin zai biyo kansa sai ya biya.
to ala ayyi halin, ala ayyi halin, ko kuma ya wato ya san cewa idan ya dawo wannan kuɗin ai daman yana bin bashi ne, kawai karɓa zai ya biya, ko kuma wasu kuɗinsa ne za su zo masa misali.
Eh. Na'am. Mm. Ya biya.
To amma in ya ce sai ya yi jiran su, wannan lokacin damar za ta wuce masa.
Mm. Tunda aikin hajji na lokaci ne shi.
Yau wato wannan sai wasu malaman suka ce zai iya karɓar bashi ya tafi in yayi kuma ya isan masa.
Cin bashi ya tafi. Haka ne. Haka ne.
Amma hakan nan ba shi da shi kuma bai san inda zai samu ba, kawai ya ci bashi,
Mm.
ya ci bashi.
Amma irin bashin da ake bayarwa ɗin nan wanda ake kira ƙyasti ko wani abu makamancin haka, wanda tsawon shekara 2 mutum ya gama biya, duk wata zai ringa ajiye wani abu haka.
Wato mutum zai ringa zai do so shi dai ala ayyi halin cin bashi, mutum in ba shi da shi ba a ce ya ci bashi ya tafi aikin hajji ba.
Eh shi ne. Na'am. Mm.
A taƙaice kenan ba a wajabta masa ya je ya ci bashi ya tafi ya aikin hajji ba.
Haka ne, ba a wajabta masa ya ci bashi ya tafi. Amma in ya ga akwai maslaha kansa. Ha.
Amma wancan misalin da muka faɗa, wancan misalin da muka faɗa, yanzu in muka kalli wannan da yake ya karɓi bashi zai ringa biya, zai ringa biya kaɗan kaɗan.
Eh. Mm. A tsawon shekara ko shekara 2 ya gama. Mm.
Kaga kenan yanzu yana da kuɗi a hannunsa, ko ba haka ba ne?
Mm.
Yanzu ya zama mustatsi kenan. Ba a ce ya je ya ci bashi ba. Yana da kyau mu rabe tsakanin abu biyu.
Haka. Mm.
Ba a ce ya wajaba a gare shi ya je ya ci bashi ba.
Ya tafi aikin hajji.
Amma idan ya sami istita'a, kamar istita'a ne, ba a ce dole sai ka mai da kanka mai iko ba.
Mm. Mm.
Amma kuma idan ka sami iko ɗin fa, Sai mutum wajibi ne ya je aikin hajji.
Wajibi ne a tafi. Haka ne.
Yauwa.
To Allah ya saka na kai. To dangane dai da abin da ya shafi shi iko ɗin dai. Misali kamar da aka ce guzuri da zai bar wa iyalinsa dole ya zamana an ci gaba da rayuwa yanda aka saba kamar yana nan. To shi akan kansa guzurin da zai tafi da shi, misali ya ɗaukan ma kansa a maimakon ya dinga cin abinci sau uku, zai ringa ci sau ɗaya ko sau biyu. Haka sai ya ɗauki guzurin da idan alal misali zai yi wata ɗaya ne in ya tafi aikin hajjin, kullum kuma da safe misali yakan ci naira 50, da rana naira 50, da daddare naira 50, sai ya canja ya ci naira 50 ɗaya ta ishe shi a rana, maimakon 150 a rana, naira 50 ta ishe shi ko kuma naira 100 ta ishe shi. Sai ya lissafa guzurinsa a haka na tsawon wata guda ya tafi. To hakan ya halatta ko kuwa dai shi ma akan kansa dole ya rayu, ya ci abinci yanda ya saba ci, ya yi rayuwa yanda ya saba rayuwa a tsawon tafiyarsa na aikin hajji kamar yana zaune a gida?
Yauwa, shi abin da aka faɗa, mutum ya zama yana da guzuri.
Na'am.
Kuma yanda zai zama yana da guzuri ɗin nan yadda bai ɗora wa wasu ba.
Yeah.
Misali ko yana gida a zaune zai iya yi wa kansa, ya tsara kansa, ya rage yadda yake ci ko ya ƙara yadda yake ci.
Haka ne.
Ko ba haka ba? To amma abin da ake nufi yanzu aka kalli wannan abin, yana da ikon da zai iya zuwa ya je ya dawo kuma ya siya abin da zai siya ya biya buƙatunsa na larura. To wannan in dai mutum yana da wannan, to ya zama yana zai iya kenan. Ya zama mustaɗi.
Haka ne.
Domin ita istida'a ɗin nan idan ka kalla iko abu ne wanda shi mutum shi ya san kansa.
Tsakaninsa da Ubangijinsa.
Yawwa, shari'a za ta ce masa sai ya zama mustaɗi. Amma shari'a ba za ta ce masa ka zama mustaɗi ba. Domin me? Shi ya san me ya samu, shi ya san me ya ba shi da shi.
Kullu insanu ala nafsihi basira.
Yawwa, ka gani? To abin da ake nufi kenan.
Haka ne.
Yawwa.
To Allah ya saka da alkhairi. To kuma kama abin da zai bar wa iyalinsa, ko da yake shi ma dai an yi bayani, ban sani akwai ƙarin bayani ko dai.
Yawwa, akwai ƙarin bayani na ainihin akwai abubuwa da suke na larura.
Shi ma. Na'am. To.
Wani lokacin mutum hajji zai wajaba a kansa. Idan hajji ya wajaba a kansa, kowane sharaɗi kenan ya cika.
Haka ne.
To amma tana iya yiwuwa yanzu ya kasance gashi yana da kuɗi da zai iya zuwa aikin hajji.
Na'am.
Amma kuma akwai wasu larurori, wasu uzururruka, wasu abubuwa na larura waɗanda yana da buƙatar su. Misali ba shi da aure, ga kuɗi ya samu za su isa a yi hajji, amma ko dai a yi hajjin ko a yi aure. Kuma idan bai auren nan ba zai iya shiga matsala, zai iya faɗawa saɓon Allah.
Can ka caka.
To a nan menene za a yi? Sai ya ƙyale hajji sai ya je ya aure.
Sai a. To.
Ko kuma ma misali akwai abin da ake faɗa, yana da mata ne, amma cewa lallai a irin halittarsa shi fa yana da buƙatar wata ne.
To.
Ta yanda cewa idan har bai ƙara auren nan ba, kamar dai ba shi da auren ne, zai iya afka cikin matsala ta saɓon Allah. To kaga wannan ma sai ya je ya aure.
Ya bar aikin hajji.
Yauwa, ko kuma misali ba shi da gida sai ya samu kuɗi, ko dai ya sai gida ko ya aikin hajji, kuma ba shi da gida. To sai ya sai gidan nan daidai gwargwadon yanayinsa, daidai gwargwadon matsayinsa.
Buƙatarsa.
Misali idan mutum ne wanda a irin matsayin wannan, misali mutum mai aiki iri kaza, ai gida iri kaza shi ya dace da shi. Mai irin wannan gwargwadon hali, ai gidan da zai samu dama ai bai wuce wannan ba. To ya zamanto zai iya siyan wannan gida ɗin, to sai ya siya.
Ko yawan iyalinsa.
Yauwa, ko gwargwadon yawan iyalinsa. Misali mutumin da yake da iyali, 'ya'ya da yawa, ai akwai irin gidan da ya dace da shi.
Haka ne.
Mutumin da ba shi da ɗa ko ɗaya, akwai irin gidan da ya dace da shi. Kai mutumin ma da ba shi da aure, akwai gidan da ya dace da shi misali.
Haka. Haka ne.
To a irin wannan kowa gwargwadon halinsa. Kowa gwargwadon halinsa. To idan ya zamanto cewa da wannan buƙata ɗin, kaga menene, sai ya mallaki wannan gidan. Ko dai ya sai gida daidai gwargwadon halinsa ko ya Ko ya tafi hajji. To a sannan sai ya ajiye hajji, sai ya sayi gida.
Haka ne. Haka ne. Kazalika abin hawa shi ma.
Hakanan abin hawa, yana kai kawo, yana zuwa kasuwa, yana zuwa gurin neman abincinsa. Kuma yana da buƙatar wannan abin hawa ɗin a gwargwadon irin ai halin nasa, yana da buƙatar wannan abin, abu ne laruri ya same shi. To a nan me ya kamata?
Haka ne.
Kaga kenan ko dai ya sai abin hawan ko ya tafi hajji. To saboda larura ne wannan na rayuwarsa abin hawa, sai ya siya.
Sai.
Kai ko ma dai musamman misali ya zamanto cewa ai yana da buƙatar a yanayinsa, yana da buƙatar waɗanda suke aiki a wajen, ta yanda rasa waɗannan masu aiki ɗin za a faɗa matsala.
Haka ne. A ƙarƙashinsu.
To kaga wannan ma sai a neme, sai ya zamanto cewa an biya kuɗin nasu, ba aikin hajjin za a tafi ba. Amma mutumin da daman shi asalan ba shi da tun farko, daman ai ba shi da ikon ma ya ɗau, ba shi ma da buƙatar mai aiki. A yanayin mutum ba shi da, ba lalle sai ba sai ya nemi mai aiki ba.
Ko sayan mota.
To kuma yanzu ya samu kuɗi, sai ya ce bari ya bushasha, bari a ɗebi ma'aikata a yi abu irin waɗannan.
Haka ne. To Allah ya saka da alkhairi.
No.
Da fatan masu kallon mu dai ana biye da mu kuma ana jin daɗin wannan shiri ɗin. Insha Allah za mu ɗan je hutu na rabin lokaci, a biyo mu da wannan.